Malam Ibrahim Daurawa ya yi addu'a akan wutar da ta kama a Isra'il. Aminu Mai Nasara ya yi wa Khadija Mai Bakin Kiss waƙa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan babban malamin nan, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya fito yana yin addu'a akan wutar da ta kama a Isra'il. Da malam addu'an nan da ta yi dai ta girgiza mutane da yawa, musamman ma mutanen Isra'il, inda ya ce ya Allah kada ya kashe wannan wuta, ya ci gaba da kunno ta. Sannan muka hango wannan babban malamin nan, wato Malam Ibrahim Adamu Kaduna, shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda shi ma ya addu'ar ya Allah kada ya kashe wannan wuta, ya ci gaba da kunno ta, domin kuwa lokacin ma da mutanen Isra'il suka sa mutanen Falastinawa a gaba har sai da suka ga bayan su, to su ma ya Allah, Allah ka sa ka ga bayan su, cewar wa'annan malaman. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.
Allah ka jefa gobara a Isra'ila, Allah muna roƙon ka kashe wannan wutar. Yadda suka kashe Falastinawa suka yi ruwan wuta a kansu ta sama ta ƙasa, kai ma Allah gashi nan kana musu ruwan wuta. Allah muna roƙonka ka ɗau fansa akan muminanka da mata da yara da aka kashe. Yadda ba su bar Falastinawa sun zauna lafiya ba, Allah su ma ka su zauna lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da rahamaka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu. Allah ka yi salati da sallama da albarka da ɗaukaka bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah ka haɗa da mu ya rabbal alamin.
Farko dai za mu ga cewa 'yan kwanakin nan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya jarabci a ƙasar Isra'ila, ƙasar Yahudawa maƙiya Allah. Allah ya jarabce su da bala'in gobara. Haka ne ko? Wannan gobara da ake a Isra'ila, Allah ta'ala yana kishin bayinsa. Isra'ila ta tasa bayin Allah gaba da kisa ba dare ba rana, ba yaro ba jariri ba mace ba namiji, kullum zubar da jini. To tafiya ta yi tafiya, Allah yana kishin bayinsa. Yau Allah ya sake musu gobara. Don haka muna roƙon Allah azza wa jalla, yadda Allah ya fara wannan ramuwa a kansu, Allah ya sa gobarar ta ci gaba. Wannan gobara da ake a Isra'ila, Allah ka sa kada ta tsaya. Ko akwai mai ji da munafunci ne? Yawwa, wannan gobara da ake a Isra'ila, Allah ka sa ka ta tsaya. Allah ka sa ta ƙone su gaba ɗaya, kowa da kowa ya ƙone. Wani yaƙin in ba ku yi, Allah zai da kansa. Ai ta kashe bayin Allah, duniya na kallo, ana kashe jarirai, ana darkake gidaje, mutanen da ba su da ko tsinke a hannunsu, amma ana sako musu bama-bamai daga jirgin sama, su ƙone, su dagargaje, su narke. Allah yana kallo, da yake Allah yana kishin bayinsa. Kuma Allah ta'ala yana cewa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. Idan kamun Allah ya zo ba wasa ciki. Yadda Allah ya damki Isra'ila ya sake musu gobara, mu yanzu aikin mu mu ta roƙon Allah ya sa gobarar ta ci gaba. Allah ka sa kada ta tsaya. Wanda yake zaluntar musulmi, Allah ya shagaltar da shi da masifar da zai manta da su. Yanzu wannan masifa za ta shagaltar da su, su manta da waɗannan, su koma kwata kansu. Dama mun roƙi Allah ya shagaltar da su da wata masifa wadda za su rasa yadda za su yi. Muna roƙon Allah ya ƙara wa Isra'ila masifa. Yawwa, wannan mu kullum a fili muke. Jami'an tsaro ku sani ba mu tare da iyayen gidanku Isra'ila, ba mu tare da su. Duk mutumin da yake kashe musulmi ba mu tare da shi. Kuma mu matsayin mu a fili take. Yawwa, mun san duniyar nan ta Allah ce. Duk wanda kaga ya barta, Allah ya kawo lokacin zai barta ne. Wanda kaga yana numfashi, Allah ne yasa zai numfashi. Da haka ba mu tare da Isra'ila. Wanda ma yake son Isra'ila ba mu son shi. Da haka muna roƙon Allah, Isra'ila Allah ka darkake ta, Allah ka narke ta, Allah ka kawo ƙarshen Isra'ila, Allah ka kawo ƙarshen duk wani mai goya wa Isra'ila baya, Allah ka yi mana maganinsa. Wanda ya ce addu'a ƙarya ce, yanzu yana gani, yanzu ya gane addu'a mece ce, gaskiya ce. Don haka bayin Allah kar ku yi wasa da addu'a. Mun ta addu'a a masallaci, Allah ka duba bayinka Falastinawa, Allah ka duba bayinka halin da suke ciki, Allah ka duba mutanen Gaza, Allah ka kawo musu ɗoki, Allah ka yi musu maganin wannan fitina. Allah ya karɓi wannan addu'a. Yaushe zai biya buƙata ba mu sani ba, amma mun fara ganin biyan buƙata. Daga gobara ma Kwanan nan za ku ji an yi ambaliya, daga nan ma za ka ji guguwa, daga nan ma za ka ji wani abu. Allah ta'ala in ka taɓa bawansa, Allah yana kishin bawansa. Allah kai mana maganin Isra'ila. A'a, ai zalunci bai da rana. To wannan kenan abu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu Mai Nasara ya yi wa Khadija Mai Bakin Kiss waƙa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan wato Aminu Mai Nasara ya fito ya waƙe wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wato Khadija Mai Bakin Kiss, inda a cikin waƙar da yake mata nasiha akan cewar Khadija Mai Bakin Kiss ya ci a ce ta rage abin da take yi. Ya ƙara da cewa dan Allah ta daina kula Hassan Makeup, ta daina biye masa suna wannan abubuwan da suke yi a TikTok. Sauraron mu wasan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.
Mai baki ki kai mai bakin kiss, Allahu ya shirya ki Khadija.
Mai bakin kiss, Allahu ya shirya ki Khadija.
Ba kya da mutunci, ba ki da kunya, ba kara.
Khadija.
In dai mutum ya taɓo ki to zai sha kyara.
Khadija.
Da aboki na san me ko bikin iki saurara.
Khadija.
Masa kullun kin kaga dama sai kin zage shi Khadija.
Mai bakin kiss, Allahu ya shirya ki Khadija.
Kin fara tsufa, ya kamata ki bar kwalita.
Khadija.
Wannan sabugar dan Allah ki daina ta.
Khadija.
Na fi so ki zamo kamar dukan sauran mata.
Khadija.
Ki zamo mace man dan Allah ki daina haya gaga Khadija.
Mai bakin kiss, Allahu ya shirya ki Khadija.
Ki je ki aure tun da sauran kwarin ki.
Khadija.
Da sauran hali kafin ki rasa damar ki.
Khadija.
Kwanan TikTok akwai masu ƙaunar ki.
Khadija.
Bangare nama da akwai sila gwagwala da Khadija.
Mai bakin kiss, Allahu ya shirya ki Khadija.
Kowa ya ɗaga hannunsa addu'a ce zamiwa.
Khadija.
Kul huwallahu kafa 70 70 miwa.
Khadija.
Har da li'ilafi kafa 19 mi shafawa.
Khadija.
Allahumma ya hadiki, Allahumma ya hadiki, sarki Allah ya shirye ki, da Allah ya kintsa ki, ya Allah ya gyara ki, ya Allah ya saita ki. Khadija, na gode.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Malam Ibrahim Daurawa ya yi addu'a kan wutar da ta kama a Isra'il bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi ne ke ta trending na wannan shahararren malamin nan wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya fito yana addu'a akan wannan wutar da ta kama a Isra'il, inda a cikin addu'ar dai malam ya yi wata zazzafar addu'a inda ya ce ya Allah ka sa wutan nan kada ta tsaya ta ci gaba da kamawa. Sannan muka ƙara hango wannan shahararren malamin nan wato Malam Ibrahim Adamu Kaduna, shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa inda ya ce a game da wutan nan da ta kama, ya Allah kada ka kashe mun. Kuwa lokacin da mutanen Isra'ilawa suka sa mutanen Falistinawa a gaba suka ta yaƙar su har suka ga bayan su, to su ma gashi nan Allah ya aiko musu da azabar wuta. Kun ji cewa Aminu Mai Nasara ya yi wa Khadija Mai Bakin Kiss waƙa bayan ɓullar rufaffen bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren na TikTok ɗin nan wato Aminu Mai Nasara. Shi fa ya fito ya ƙara yin waƙa akan Khadija Mai Bakin Kiss, inda ya fara da cewa a gaskiya Khadija Mai Bakin Kiss dai ya ci a ce ta daina abubuwan da take a TikTok. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah ta daina Hassan Makeup, duk abin da suke a TikTok ɗin nan ya ci a ce su daina, cewar Aminu Mai Nasara a cikin waƙarsa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.